Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Kana motsawa zan fasa maka kai.
Gaskiya Fariza ke azzaluma ce, babu shakka ke muguwa ce, kuma kin cancanci kowanne irin hukunci.
Hankalina a tashe yake, zuciyata tana zafi. Wallahi ban taɓa tsintar kaina a cikin mawuyacin hali irin wannan.
Ba na sa abu a raina na kasa yin shi. Duk abin da na sa wa raina sai na cin masa.
Ina so ki harbe shi. Idan ba ki harbe shi ba, shi zai kashe ki. Domin kuwa ɗan kunama ne. Eh?
When we tell lies, beauty becomes our obstacles. Fariza, she had tried to defend herself. Crisis day in, day out.
Malama Fariza, harbi na farko an ce kin yi shi ne kamar cikin tsoro. Harbi na kuma biyu an ce kin yi shi ne kamar da niyya.
Kuskure ne na kashe Aiman sau 100 akan abin da ya aikata?
Idan jinin ki sammako, wasu sun riga ki kwana. Duk kuma wanda ya riga ki kwana, to zai riga ki tashi.
Ni fa kuɗi na zo nema Farida. Dole sai kin daina ɓoye min komai.
Anya ku kana cikin hankalinka?
Na fahimci a rayuwarki babu abin da yake gaban ki fiye da kuɗi.
Sultan Film Factory presents Fariza.
Ki kaɗai na zaɓa maganin ciwona, damuwa ta raina, ga ki san ba ta zama.
Mai haƙuri ka daure, wata rana kai za ka sha romo. Na ga asara ga mai gudu, wai shi sai ya riƙo zomo. Nasara na kama, bana yin nadama. Soyayya mai kima, ita ce na kama. Ga ajiya ka adana mini sirrinsa soyayya.
Fariza.
Wallahi yadda ka ci mutunci na, wallahi sai an ci mutuncinka.
Kuma ba ni da hannu a kisan Abdulhamid Haruna.
Yau tsawon wata ɗaya kenan da batan mahaifina na kawo musu ƙara, amma har yanzu babu wani abu da kuke a kai.
Ko nawa kake so zan baka? Ni kuɗi ba matsalata bane, sirri na shine matsalata.
In dai kan kuɗi ne ba abin da Sultan ba zai aikata ba.
Dakata.
Fariza. He was only carrying the gun to defend himself. She was caught in the middle of crisis. Produced by Kamsu Simati. Executive Producer Sultan Abdulrazak.
Na rasa yacce zan yi ne. Wanda nake so shi yake ƙoƙarin kashe ni. ASP, yanzu dan na aikata haka daidai ne ko ba daidai bane ba?
Daidai kika aikata.
Fariza. From the director Hassan Giggs.
Me kenan?
Ka tara an tara ma.
Wahala ba.
Shi yasa kai kutun kutun ka kashe wa 'yan aure.
To ke ma ya kamata ku haɗaka da aboki.
Tafiya cikin nisa bisa cikin duhu Hankoro da zallamin burin abin da zai zama a yau shine ya tabaibaye shi.
Malamin makaho kuma bature.
Sama ya kaɗa mutum ba ku da amfani.
Yawwa shi ke na rijiya. A yawwa teku, teku, teku.
Bijimin kamfani cikin jerin ayyukan fina-finan Hausa, AUK Entertainment su suka yi muku zabarinsa. Direba Makaho, muje zuwa.
Ɗauka ma za ka ci ko za ka buɗe min barandami ko kwara.
To wallahi tallahi ba na son kamala.
In an yi nan shari'a nan to Abuja zan je.
Kina gama inda ki sai na aure.
A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi ban sani ba na bashi.
Wayo Allah, wannan riya ba ya zigi ba ce, ba ya zigi ba ce, ba ya zigi ba ce.
To ba za ka tsira da gida ba.
Kake tsaye ka kewaya.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsaftace shirin Ahmad Ɗorayi. Direba mai nisan tafiya ga azababban take tutur, ba shi kuma da sanin inda birki yake.
Bayanin naira yanzu shi nake san baku. Naira Zainab abu mai maganin sirkan zamani. Naira Zainab abu mai maganin matan zamani. Yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna. Amma in baka da naira mahaukacin kare ya fi ka. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba. Dan ba shi da naira in yayi magana a mutane sai a ce da shi yayi ƙarya ko ku a ce masa ɗan maula ne ko a ce masa ya sha daga.
Direba Makaho, muje zuwa.
Waye zai sauka, mutum ɗaya ko dukan ku?
A mutum ɗaya ne.
Ai ka ga yadda wuri saboda ka san shi makaho ba gani yake.
Yo eh? To kwandakta, ko tsaya da shi.
Ni ma yadda haka suke yi.
Ya yi masa wanka da kashin shanu ganin tarin hadarin da ke sararin samaniya ya sa gatari ya datse masa aure. Shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa.
Abinda za ka yi yanzu, ita wacce ta dame ka sakata. Yalla wala ka sake ta.
Wallahi da garin nan akwai filin jirgi, na rantse da Allah can zan kai ka.
Wani filin jirgin?
Jirgin ƙasa.
Sai akan diga zai ka ni.
Wannan gashin baki naka ai gara ma ka ji ka haske dan bai da ma'ana.
Irin na lamaru ne.
Direba Makaho, mu je zuwa.
Da Allah mota 'yan sanda nake so guda biyu. Yanzu yanzu.
Makaho mai kalacen nasara sai dai rashin ta ta aure shi. Ya fita can sun ya mutsa shi, ya shiga ta can sun doke shi. Ba ta umarnin shirin Nura Shirin.
Yawwa oga, lalle oga na yadda ko jirgin sama za ka iya tuka.
Kai na fa a barikin soja ma ba kowa yake da irin kaina ba. Karanto mini burki.
A oga, burki ai yana littafi na biyu.
Me yasa baka ɗauko ba?
Ai kai kace ɗauko na ɗaya, littafi na ɗaya gaba.
Direba Makaho, mu je zuwa.
Sama ta kas Ariyalle. Kun ga gidan da ake holewa. Sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa. Sama ta kas. Da matan banza ake tarawa. Sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Sama ta kas.
Ya dacewa. Sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa. Sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa. Sama ta kas. Ido ku da rana yakan karawa. Sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa. Sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa. Sama ta kas. Dan ba na so na tonawa. Sama ta kas. Gidan aro da gidan gwarawa. Sama ta kas. Aha, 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 sama. Sama ta kas. Sama ta kas.
Wannan ni zan zama alƙalin kuma zan iya sa kuɗi. Yau ranar nishaɗi ce, ranar jin daɗi. Kowa ya sakata iwala. Ha?
Ta zo za ta wani daga mutane hankali.
Ba wanda zai hana ku ku sakata kuwala. Kuma sannan abin da nake so a yi yanzu.
Sama ta kas.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
An gama.
Yauwa, mu je zuwa.
Ke ja huɗu.
Ga gidan da ake holewa.
Ja huɗu.
Zan zama alƙalin wasa.
Gida na bariki babu kulawa.
Yau ranar ku ce.
Sama ta kas. Da matan banza ake tarawa.
Buga wasa i sauri kina ɓata mana lokaci.
Sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
A'a,
Sama ta kas.
in ba da liket?
Abin da ake baya dacewa.
In ba da liket?
A kan ka bayar in ka mana aka kyauta mana ba gaskiya.
Kwana anai ba a hutawa. Sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa.
‘Yar kwanyama, ‘yar kwanyama,
Ja shida.
Sama ta kas.
‘yar kwanyama.
Ja shida.
Rana yakan karawa.
Ba ni ja, ba ni ja, ke ce da sawa.
Sama ta kas. Alan alala ana
Ja shida.
A'a, wancan ba gidan huɗu ba ne?
lalawa. Sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa.
Ma isa. Two by mistake.
Sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa.
Je wasa.
Sama ta kas. Dan ba na
Me za a baki?
Alala, alala, alala.
sama ta kas.
Mu je lale.
Sa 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 sa.
Arora gidan gwarawa. Sama ta kas.
Kafet?
Mu je lale.
Ga gidan da ake holewa. Sama ta kas.
Ja biyu.
Gida na bariki babu kulawa.
Ja biyu. Ba na son maku. Dan kin saba.
Sama ta kas. Da matan
A ban da
Je ki wasa.
banza ake tarawa.
ojoro ba.
Sama ta kas. Ku gane abin da
A ce lale, lala, alala, alala.
sama ta kas.
Alala, alala, ai lale.
Sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa. Sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa. Sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa. Sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Sama ta kas. Waɗansu kawalci ke
Ku dakata. Ba fa na son rinto.
Ba
Saboda kin ga na ce zan ba da ₦1000 shi yasa za a yi rinto.
da ake shukawa.
ba run.
To banda caka, banda caka fa.
A'a, ba saka.
Haba ɗan tani, dare yayi.
Abdul kishi ne nake ba
Kun zo kun zauna sai hayaniya kuke, kun hana ni bacci, bacci nake so na yi. Kowace ta tashi ta shiga cikin ɗakin.
Kin ji wannan. Ba mu tashi ba.
Ba ko kika neman diya ko kuma cin mutunci ne ya tashi za a tsane mu. Ha ba mandiya. Kin bani mamaki mandiya.
Sama ta kas.
Dan me yara muna cikin nishaɗi muna cikin jin daɗi da su, ki zo ki ce wai dare yayi su je su kwanta.
Gida na bariki babu kulawa.
Ke za ki kwanta da su?
Sama ta kas.
Kishi kike da su ko me?
Ɗan tani, ni kake gaya wannan magana?
A to ba zan gaya miki ba.
Ba maganar kishi, bacci nake so na yi. Ba ka da ɗaki ne? Ku shiga cikin ɗakin ku, ku je ku yi duk abin da za ku yi. Amma nan ƙofar tawa gaskiya bacci nake ji. Haka fa ka sari wannan abun. Sai dare yayi ka zo ka zauna kai da su ku hana ni bacci. Na gaji.
Ga gidan da ake holewa. Sama ta kas.
No.
Gida na bariki babu kulawa.
You.
Sama ta kas. Da matan banza ake tarawa.
Zau.
Kuma kar fa ka manta ɗanta ne, kamar yadda kake ikirari wannan gida naka ne. Ni ma ina da nawa shiya ɗin a wannan gidan. Don haka ba ku da wani hurumin da za ku zo ku dame ni. Ka gane ko?
Saurara mandiya, bari in gaya miki kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano.
Idan ya faɗi ya mutu muna da gado a gidan nan, ba ke kaɗai bace da gado.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata, kar ta ce kun mata rashin kunya, ku banni da ita.
Ba lemon mu mu sha.
Ni daidai nake da ke mandiya.
Ɗanta ne, abin da nake so da ku shine ba hayaniya na fito mu yi ba, amma kowace ka gaya mata ta tashi. Ta shiga ɗakinta, in kuma abin kuke so ku yi, ku je ɗakinka, in kun gama kowa ta je.
A'a, ni za ki ce in tashi.
Sama ta kas.
Mandiya, yau in rashin mutunci ne ta san miki kike so ki mun fitsara, kike so ki mun rashin mutunci. Ni fa ba ƙaramin aiki na ba ne in buga mutum kwalaba.
Gaya mata.
Ku duba abin da ake shukawa. Sama ta kas. Dan ba na so na tonawa.
Haka fa ka sari wannan abun.
Sama ta kas.
Sai dare yayi ka zo ka zauna kai da su ku hana ni bacci.
Arora gidan gwarawa.
Na gaji.
Sama ta kas.
Sai gari ya waye, lale mana, lale mana.
Ɗantani, ni ka jefa? Ni ka jefa? Ta kican.
Na jefe ki.
Ashe akwai bala'i a cikin gidan. Ai ko wallahi ɗantani zan ma Rashin mutunci a cikin gidan nan. Ka ga cewa wai ina maka shiru shiru, wani kalan abu ne haka. Dan sani yanzu har ya kai gani zaka jefa da robar ruwa.
Na jefe ki.
Kai wannan lokacin ne. To wallahi wallahi. Ka jira ka ga abin da zai faru gobe. Ka jira ka ga abin da zai faru gobe ɗan tani.
Mandiya ta ciya ba sigari nake sha ba, kakki ɗoɗa mun sigari.
Za ka ga abin da zai faru gobe a cikin gidan nan.
Zan rataye a wuyanki.
Sama ta Alan alala ana lalawa.
Mandiya! In na mutu zan rataye a wuyanki Mandiya, ba na shan sigari.
Sama ta waɗansu kawai.
Za ka ga abin da zai faru gobe a cikin gidan nan. Ni na gaya maka.
Ba shan sigari nake ba, kika ɗoɗa mun sigari sai an ƙona nan gidan. Wani gari a Sokoto wai shi bodinga.
Ba da gani ma wani haka haka take yi.
Talalau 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 ta.
Yo ƙofar mata mata kaɗan.
Wannan insaniya ce ke, wannan insaniya ce ke, itan 8,000 ma ba zai soya ki ba.
Ƙofar mata mata kaɗan. Hey!
Bodinga.
Ayi riri.
Ƙawata, wai me yake damun ki ne?
Fi da kenan. Abdul fa yau kwana 3 bai zo. Idan na kira lambar shi sai a ce min a kashe.
Shine dan tsabar rashin sanin ciwon kai kike mishi kuka?
Haka ma za ki ce.
Idan ba rashin sanin ciwon kai ba, wane ne zai yi wa namijin bariki kuka? Mai yiwuwa ma yana can tare da wata sun kwana, kina nan kina wahalar da kanki.
Haka ne maganar. Amma ki yi tunani, ni fa ba ni da wani saurayi in ban da shi, da shi na saba. Ke bari in gaya miki, wani namiji bai taɓa nema na ba, in dai ba Abdul ba. Ko da kika ganni a bariki, shi ya kawo ni.
Tabɗijan. Lalle iska na wahalar da mai kayan kara. Ki gaggawar canza shawara ko ki ƙare a wulaƙanci. Kin gani gidan wasa na nufa, in za ki shirya mu tafi.
Ba zan je ba, dawo lafiya.
Ba za ki ba? To kin ga tafiya.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kas. Ku duba abin da ake shukawa, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa, sama ta kas. Gidan aro da matan banza ake tarawa, sama ta kas.
Nan ma ba su ba da kuɗi jiya ba, shi ne ta samu kuɗi. Kuɗi!
Gane abin da ake sama ta kas.
Kuɗin nan!
Abin da dacewa, sama ta kas.
Kuɗin nan! Da wannan ai ƴan rigima ne.
Kwana anai ba
Nan ma kuɗi!
sama ta kas. Wance da wani suke kullawa, sama ta kas.
Ke? Ba.
Kidoku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, sama ta kas.
Yaya, wani abu ne yake tafe da gaskiya.
To, kasuwa ce, rumfa ce ko kuma shago ne tsakanin Sabon Gari ko Kwari?
Ba ɗaya.
Eh.
A dangane da wannan yarinyar Fatima. Babu abin da take wanda ya wuce yawon karuwanci a gari. Yau ita ce can, gobe ita ce.
Dala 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 na zuwa, dala na zuwa. Inda ka san wannan san ne ka zo ka tunkari da shi. Ina ruwanka? Eh, ko yata ba na haife ta ba?
Kai ka haife ta.
To,
Amma kuma yaya, yadda muke uwa ɗaya uba ɗaya da kai, ‘yarka ai ‘yata ce.
eh, kai ka yanka mata ragon suna ko kai ka auri uwarta? Ni na haifi uwarta, ni na auri uwarta, ni na yanka mata ragon suna. Kar ka sake samun zance akan wata zancen Fatima. Ka ji na gaya ba zan ci mutuncin ka akan wannan zancen. Har ka isa ka sana ka ci zaka mun wani zancen wani wai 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 Fatima Fatima yana kotawa. Duk ran billahi lazi duk ran da ka sake zuwa ka yi min maganar wannan yarinyar, Allah sai na sa in banga san kama ka.
Yaya, ni za ka sa a kama ya?
Kwarai kuwa sai sun jefa ma akuya ma a ce sato shi kai. Duk abin da za ka yi. Ita ta zaɓa inda take so ta yi, ita ce ganin take so. Yawo take so, ta je ta yawanta. Na na ga mata nono, na tsine mata. Na sallama mata ni.
Shikenan.
In ta gama iskanci kake ji, mu muka iskanci. Ka je ka tambaya ka ji. In iskanci kake ji, mu ne yan iska irin na da lokacin da aka yi NEPU da NPC a 1977. Mu ne waɗanda muke zuwa tsakanin Ibedi da Sanyi Olu da Sani da Yoruba Road. In muka tsaya ba wani ɗa da ya zo ya shige sai dan ka dukusa. Ka je ka tambaya ka ji gidajen giya da suke nan gurin ni in mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zira mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal mu koshi tab.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa.
Ki yi haƙuri Tima. Komai na duniya mai wucewa ne. Ki manta da ɗan iska.
Sai ka ce shi kaɗai ne namiji? Bayan ga mazan nan burjik?
Ba za ki gane ba ƙawata. Abdul ya shiga raina da yawa. Sosai ba zan iya fitar da shi a cikin zuciyata ba.
Kai Tima, yanzu ya ke so a yi?
In na faɗa miki za ki yi.
Ki gaya min.
Ina so don Allah gobe ki raka ni gidan su Abdul da safe.
Shikenan, zan raka ki. Banda wannan kuma sai me?
Shikenan.
Gidan da ake holewa sama ta kas, gida na bariki babu kulawa sama ta kas, da matan banza ake
Ke dai ki gani kawai. Zo mu samu mu yi ƙoƙari mu je mu samu ko? Wallahi. Ni ma
Ai kina mun
tarawa
lafiya kike yi yanzu ne.
mutunci wallahi jina nake kamar wata 'yar uwa.
sama ta kas, gane abin da ake kullawa sama ta kas, abin da ake baya
Bayan zama ɗaya. Wallahi. Ina ganin ki da sanyi a rai.
Wallahi kuma ina son sa wallahi.
dacewa sama ta kas, a kwana anai ba a hutawa sama ta kas, da wance da wance suke kullawa sama ta kas.
Ke, da sassafen nan ina za ku je? Ku me sa kulle mun a rayuwa ba kwa neman wa kanku maslaha?
Ana lalawa sama ta kas, waɗansu kawai
Unguwa za mu je mana.
Gidan su Abdul za mu je.
Iya? Ban gane ba. Kamar ya gidan su Abdul za ki je da sassafen nan? Eh?
To me aibu?
Ki tafi gidan su mutum ba aure aka ɗaura miki da shi ba, ba muharramin ki ba, ba dangin iya ba na baba, haɗuwar kan hanya, rabuwar kan hanya, haɗuwar bariki, rabuwar bariki. Mutum ya tafi keki ya da keki, ba ƙanin babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba. Ki riƙa wa mutum biyayya, ba aure ba.
Akwai wani aibu a ciki ne?
Ni ma dai na gaba wani.
To in akwai aibu ba sai ya gaya min ba.
To wallahi bari in gaya muku gaskiya, wannan tafiyar da za ku yi duk cikin ku ba wadda zan hana. Amma fa ku sani a dokar ɗan sanda ku tafi gidan mutum da sassafe ya zama trespass. Sannan kuma ke duk abin da ya faru kin zama Elizabeth.
Ga, zo mu tafi da Allah mu ƙyale shi.
To ku je Umma ta gaida Aisha. Umma ta gaida Aisha. Sai kun dawo. Kuma duk abin da ya faru da yarinya babu ruwana. Yawwa. Eh.
sama ta kas.
Ya kamata dai a ji tsoron Allah. Iya wannan coronavirus din ta isa mu ji tsoron Allah mu koma ga Allah. Tun da kaga gwamnati ta killace kanta, duk isan kuɗinta ta killace kanta, ta ɓuyar da kanta, ta ce kar a fita a tafi yawo. Aka killace kai aka rufe bodoji. Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen. Masallaci in ka shiga a zane ka.
Sama ta kas.
Duk inda ka shiga ana kyamatar ka. Duk mu koma ga Allah yafi. Allah ka samu dace. Virus, coronavirus, virus, corona.
Kun ga gidan da ake holewa sama ta kas, gida na bariki babu kulawa sama ta kas, da matan banza ake tarawa sama ta kas, ku gane abin da ake kullawa sama ta kas, abin da ake baya dacewa sama ta kas.
Ci da Allah ya shiru wani abu. Me ya kai gidanmu?
Na zo ne in baka haƙuri akan abin da ya faru ran.
Zo me.
Subhanallah, subhanallah.
Ni za ki sun ce wa zani a kasuwa ki da gida ki ce za ki ɗaura mu. Ni za ki zo gidanmu ki zo ya ki ruwa.
Subhanallah.
More.
Subhanallah. Me ya fara ka zabga mata mari?
Da dalla malam yi ina ruwanka. Haka ku ne irin munafukan nan kenan. Ba ku waye ba.
Ga gidan da ake holewa sama ta kas, gida na bariki babu kulawa, ku duba abin da ake shukawa sama ta kas, dan ba na so na tonawa sama ta kas, gidan arora gidan gwarawa sama ta kas.
Magana zan yi mai ma'ana don Allah.
Kika ga malam ka kashe wutar gaban ka.
Da dai ya fiye maka.
Dan Allah ku tsaya ku saurare ni. Magana zan yi mai ma'ana wallahi. Dan Allah. Tana da muhimmanci magana ta, ku tsaya ku saurare ni.
Ina sauraron faɗi maganar ka malam da gaggawa.
So da Allah abin da nake so, adres ɗinki nake so da Allah, ko lambar waya ko kuma inda kuke.
Ko me dalilin ka na buƙatar haka?
Na san ta.
Ina so. Ni fa ba sauran 'yan mata nake ba. Domin ni ba a gaban iyayena nake ba, zaman kaina nake.
Yo Allah kin san me ake nufi da mai zaman kai ko?
Na sani duk inda na so na kwana a can zan kwana, duk inda na so zuwa kuma can zan je.
Kuma da duk wanda na so, kuma a lokacin da na niyya in dawo. Kawo kuwa na son.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa.
Har yanzu ba ku gane ni ne gatan ku a cikin gidan nan ba. Ba za ku taɓa samun muhimmanci na ba sai ranar da aka wayi gari Allah ya karɓi kayansa. Sannan za ku gane muhimmanci na.
Ko a haka mun san muhimmancin.
To kun san muhimmanci na mandiya, ni fa ba ɗa ne da ni ba, ba jika ne da ni ba, ba wanda na ajiye. Ran da Allah ya karɓi abinsa wannan ma gidan da kike gani wallahi 'yan duniya ne za su gaje shi. To ba ni da kowa. Amma in ba mandiya ba ku san muhimmanci na ba, yanzu nan me kika ga an sa ba Sadiya ba? Nawa? Usaina nawa? Hauwa? Fatima? To yanzu waɗannan kuɗin in biya kuɗin ruwa, in biya kuɗin wuta, in biya gwamnati ran da babu, kullum sai a riƙa cewa ba ciniki. Ni gani nake bariki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne? Mandiya abun mamaki ana sallama ma da a nan gidan tun da nake a gidan nan shekara 18 ban taɓa ji an yi sallama ba.
Salamu alaikum.
Nan ne?
Salamu alaikum.
Amin. Amin. A shigo nan ne. Bismillah ka shigo mana. Sannan ka nan duk ba mai ciwo, lafiyar mu kalau. Yawwa, lafiya?
Lafiya kalau.
Ka san nan ina ne?
Ba sani mana.
Ina ne nan?
Gidan masu zaman kansu shi ake kira bariki.
Kwarai kuwa, bariki alalagero. Kowa ya iya alalansa i wanke. Nan shine nan gidan. Ka fahimce ni? Yawwa. Kuma duk wani sallamamme ko sallamammiya in an sallame su daga gidansu, ni nake rungumar su hannu biyu. Amma ina so in tambaye ka, lafiya?
Lafiya kalau.
Wa kake nema?
Wata yarinya nake nema.
Ya sunanta?
Ban san sunanta ba.
Fara ko baka?
Fara ce.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas.
Yana zuwa.
Gida na bariki babu kulawa.
Ki je ki yi shela. Masu zaman kansu, kowa ya fito. Kowa ya fito masu zaman kansu. A fito kuwa masu zaman kansu, kowace ta fito.
Sama ta kas.
Ka san safiya ce.
Wani suke kullawa, sama ta kas.
Yau fa kwanan ki uku da zuwa kin miƙe kafa. Kika zo da yan jakakki ina tausayin ki wai amma yau idan ki har ya buɗe. Allahu akbar in ji mai kiran sallah rayuwa kenan. A fito, a fito, a fito, a fito, a fito.
Duk bacci suke.
Ke kwankwasa kowace ta fito ke da Allah. Eh?
Safiya ne duk bacci suke yi.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
A fito, a fito, a fito. Eh? Babu ita anan?
To.
So. Mandiya gyara mata ta samu waje nan, ta samu sai ta dan samu ta yi. To, kin san wannan?
Na san shi, ni na ce ya zo ya same ni.
Eh?
Ya zo ya same ni.
Ka ce ita ce? To lafiya?
Lafiya.
To a'a, mu ba za ka yi mana haka ba, ni fa ba a munafurci da ni. Yauwa, ba a munafurci da ni, kuma ba na zama da munafiki. In wani abu ne ya kawo ka na hurɗa, ka ba mu haƙƙinmu, ka ba ta haƙƙinta, ka je ka sauke farali.
Yana bacci da sassafa ta buɗe murya ana tashin shi a bacci.
Ai ka san idonta ya buɗe ɗan.
Ke kina ke kin kika shige shige wa kwanan ki biyu da shigowa fa gidan nan, har kin miƙe kafa.
Mutum yana bacci a tashe shi.
Kika zo da jakarki kamar mai wasa da maciji. Zannuwan ki duk ba a wanke ba, har yanzu ba a biya kuɗin wankin kayan ki ba.
Ka san yanzu idonta ya buɗe ɗanta ne.
To mandiya ta to ta ci gashashen yaɗi.
Haɗuwa da mata.
Magana nake so zan yi da ita ne.
To
Amma ka bani ni da ita nake so zan yi magana.
ke kin amince? Ko kun amince su shiga?
Ɗaki suke shiga.
Mandiya kun amince?
Su shiga.
A fito lafiya. Ni dai abin kuɗi na.
Amma dai don Allah in ka ƙara zuwa kar ka yi mana sallama.
Mandiya ba shi a masa man. Mu fa musulmai ne.
Ai ni ya bani tsoro.
Ka kina mu. Wasu in ma karatu zai ba komai.
Ga wuya
Yawwa, ai rayuwa ce ba sai in mun ji ba. Kin ganna nan ne fa saboda fa tsabar fa rayuwa ta fa na riga na yi nisa.
Malam Usman.
Ko kiran sallah in ana yi a rediyo kashi ya nake.
Yanzu in tambaya.
Na?
Sallama laifi ce na ba?
Malam ka je abin da ya kaka ka je kai. Mu ba ma son tashin tashina, ba ma son a sani gaida uwar miji a kasuwa. Eh, shige shige malami da rabon giya ba ma so.
Ta wani ɗebo murya a lodi ya makale murya.
Yawwa. Yawwa. Da za mu ji wa'azi ba za a gan mu a nan. Ustada dai abu dai a hankali, ka san rayuwa. Ka san yaran namu dai yara ne. Yawwa. Kun ji wata sabuwa ko?
Wallahi.
In ji yan caca.
Ke.
Ha.
Kawai an tashe mu.
Ke tsararriya.
To ai duk ka gaya musu.
Eh.
Kowacce ta biya kuɗinta da ake binta ba su biya ba.
Ba su biya? To, ai kun ga dai in kuka karya ni, in kuka karya ni, kuka durƙusar da ni, kowace shikenan sai ta kama kafar wana.
Tunda sun fito kowacce ta biya kuɗinta. Shikenan.
Haka ne mana.
Haka ne mana tunda kun ƙi biyan kuɗi.
Wai ni mandiya in tambaye ki, wai mai isa wannan yarinyar duk magana sai ta mun fari ne?
Ɗanta ne ina jin ka.
To me zan yi ma da kai ne? In na ci bashin ai gina gyara jikina ne ko?
To ku dai dinga yi kuna biyan bashi.
Ke
An gama in je in kwanta.
ana binki kuɗi ba.
Ba ni da su.
Attachment.
Kwanta ne.
Attachment. Ke ba mota ba ki ta sa kanki attachment. Ko luxurious ma yanzu an waye sun daina attachment.
A sake tashi na a bacci.
An zo kawai an tashi mutane a bacci.
Ido ya buɗe.
Suna baccin su.
Rayuwa kenan. Fitsararriya.
Ta fama da su ɗanta ne.
Mandiya.
Kullum gashi kai musu magana su maida maka.
To yanzu ni to mandiya in ma neman zan yi da wa zan yi?
Da ita tana so ta ci gado.
A'a haba, ke ma kina da zakin san jaura mandiya! Mandiya! Mandiya!
Ki kashe sigarin nan. Ni magana in na tafi sai ki kunna. Ki daina kuka dan Allah. Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Za ka aure ni?
Ƙwarai kuwa zan aure ki. Me zai hana idan kin amince? Amma kafin nan zan miki wata tambaya. Dan Allah, menene dalilin ki na shiga wannan karuwancin?
Ƙaddara ce. Ƙaddara ce Sila. Amma Silan sanadinta matar uba.
Matar uba? Kina nufin matar mahaifinki?
Ƙwarai kuwa, matar mahaifina.
Taɗi. Wallahi sai kin ɗau jakarki kin bar gidan nan yau Fatima. Maza ki san inda dare ya miki. Na rantse da Allah Fatima ba kewa zaman gidan nan.
Salamu alaikum. Lafiya?
A'a to.
Me ya faru?
Ni dai inda da Fatima zan zauna a gidan nan gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
A ina?
Sai ku zauna kai da ita tunda dama ga ta nan ta kawo mun zali.
A'a, to ku na zaɓa.
To.
Haba, haba hajiya. Ni a kanki sai in ci mutuncin kowa a garin nan.
A'a to.
Sai in ci mutuncin kowa.
Sai dai ka zaɓa.
A ha, eh, ke faɗi ma.
Ko ni ko ita.
Malafar ubangi. Yi waje. Yi waje.
Zo ki wuce.
Ba ki shiga duniya ba. Ki wuce Gashuwa. Ko ki wuce Argungun.
Bismillah ga hanya. Yawwa, wuce.
Ba za ki mana ta koya.
Je ki.
Ba za ki koya.
Yawwa, wuce.
Koya.
Maza.
Ba za ki koya.
A sauka lafiya.
Ke!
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 Ramla!
Ramlat!
Ina za ki?
Ina za ki?
Na shiga uku, dawo.
Na shiga uku, dawo, dawo.
Fati, dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi, ki haƙuri dan darajar manzon
Kamar ya in tsaya bayan a gaban ki kina kallon abin da aka yi mu.
Dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi, kar ki tafi. Wallahi tafiyan ki ba ta da amfani, dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki dawo.
Ki saka min jakana in tafi.
To ai shi kenan.
Ba ta bi ta hajiya wallahi.
A abin da ya sa gani ne kamar za ta bi ta shi.
Eh, hajiya. Tafi ta ina? Yanzu hajiya akan wannan yarin kiki ta da wannan jijiyoyin wuyi?
To Alhaji, wannan yarinya ai ni ba zan iya zama da ita a cikin gidan nan ba, sai kishi ya kashe ni.
A'a hajiya, in dai wani ne kwantar da hankali.
Ina dalili? Ai gidan nan daga ni sai Ramlat.
Kurin kwantar da hankali ki.
Mu baje kolin mu sai kai. Yawwa.
Ba shi da amfani, babana bai taɓa duba hakan ba.
Allah ki Annabi ki dawo.
Ya zaɓi matarsa a kaina. Akan me ba zan tafi ba?
Dan Allah ki dawo, dan Allah dan Annabi.
Ke ma ba za ki ga laifina ba dan na tafi. Saboda mama babana ya fifita matarsa a kaina. Ana iya sauya mata amma ba a iya sauya ya. Ko me ta kasance ba za a taɓa sauya ta a rayuwa ba.
Ai ni fa hajiya in kika ce makota na gabar da yamma ba ki buƙatar kowa, idan ban sai na bari cikin dare ƙarfe 2 dare in ɗaɗa wuta.
A
Billahi lazi. Ni duk mutumin da zai bata miki rai zan tare da hankalinsa kawai.
gaskiya ne.
Wallahi hajiya.
A na san za ka iya.
Wallahi kuwa.
Wallahi za ka iya.
Kin ga ba ta da amfani, ba ni da amfani a gare
Wallahi ina da amfani, dan Allah dan Annabi kar ki tafi.
Allah ki yi haƙuri sai wata rana. Ba na so.
Dan Allah kar ki tafi.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas.
Kawai zan tafi.
Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa.
Wannan wace irin rayuwa kika zaɓo wa kanki? Ki duba girman Allah da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ki koma gida. Wannan ba rayuwa ba ce ba wallahi. Ki duba girman Allah. Fatima, ba ki tuna cewa ranar gobe kiyama zaki tashi a idon kowa da kowa. Kuma ga umman ki tana lahira, duk abin da kika yi za a bata. Wannan ba ki miya amfani shi. Ki wa Allah ki wa Annabi ki koma gida.
Ke saurara da Allah. Ke ta ina kika shigo? Har kike wani magana zaki mata wa'azi. Makaranta ce nan? Eh? Ko an gaya miki nan gidan wa'azi ne? Bari in gaya miki nan gidan da kika gani bariki ce. Kuma in kin ji an ce bariki alalagero, wanda ya iya allansa sai ya daure ya shi tas, to nan gidan ne. Kuma duk wanda a gidansa aka sallame shi, aka tsine masa, in ya zo mu zai tarar. Bari in gaya miki gaskiya, ba a gaya mana mu ji, sai dai duniya ta sanar da mu. In kin ga mun likira, sai ranar da a motsa a motsa a tayar, sannan za mu likira. Amma muna more rayuwar mu, yarinya ga ta tana more rayuwarta, zaki zo ki ce zaki mata wa'azi. Nan gidan ko rediyo ba ma ji. Nan gidan da kika gani ko rediyo ba a ji. In kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji. Za ki fita ki ba mu waje. Sha sha sha. Ai da hawayen ki gara ruwa jarka ɗaya ma kore fitsari. Haba Tima, bari in gaya miki wani abu a rayuwa. Yanzu kike da ƙuruciyarki, yanzu kike jin rayuwa, yanzu kike jin kina ganin ba kowa a gabanki. Yanzu ne za ki samu abun duniya ki tara kuɗi, kina kallo ƴan uwanki mata, daga wadda za ta hau Land Rover, sai wadda za ta hau NS da kwashin kufe, sai wadda za ta hau Toyota 2013, 14, 11. Kina kallo sanda kike jin daɗin rayuwarki, wata can za ta zo ta hure miki kunne. Yau rayuwar nan in baki da shi akwai wanda zai baki ne? Duk wanda zai zo ya miki wa'azi ya gaya miki gaskiya nawa ya ka miki? In wa'azin mutum zai miki sai ya zo miki da kuɗi, ko ya zo ya ce na shirya zan aure ki, ya haɗa miki gida kamar na miliyan 30. Amma sau nawa za a zo a yi ma wa'azin a cuce ka, a barka da tagumi.
Abin da nake so da ke, ba wanda zai koran min ke daga nan gidan. Ina samun karuwa da ke, ina samun kuɗi da ke. Wata ta zo ta rinƙa miki wata nasiha ko ta zo ta yi miki wa'azi. A gaban ki na hana a kunna rediyo don kar a ji wa'azi. Kina kallo tsakaninmu da masallaci ya kai kilomita 8. Ki zo ki duba fa ki gani irin surar da Allah ya miki, farin jininki. Mota ake zuwa a tara a ƙofar nan gidan kala kala, wani ma ba abin da zai ce kawai dan ya ganki. Ke ce annurin nan gidan, ke ce sururin nan gidan. Aka zo aka kore minki, an cuce ki, an cuce ni.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki ba.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa. Amala gojiyar kankana daga binki ni na zama abun
Sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, eh, sama ta
Tima.
Na'am, Fida, ina jinki.
Shawara zan baki. Gwara ki zaman ki a cikin gidan nan da ki tafi gidanku. Nan gidan da kike gani ya fiye miki gidan mijin nan naki. Kawai ustaz ya zo ya ruɗe ki? Haba Tima. Nan fa ko wani namiji nawa kike so ki ajiye a cikin ɗakin ki fa za ki ajiye, ko kin manta ne? Can kuwa idan kika je ya ajiye ki, sai fa abin da ya kawo shi za ki ci. In bai kawo ba ba za ki ci ba. Kin sani, amma a nan ko me kike so za ki iya samu. Shawara nake baki, kar ki koma gidanku su yi miki aure, gwara ki zauna a nan.
Gaskiya Fiji, sai yau na tabbatar da baki da kirki wallahi. Woke kin fi so ta dawo mu zauna mu ci gaba da zaman barikin, mala'iku suna tsine mana. To shi wannan abin da kike kira wahala shine samun ladanta. Duk abin da za ta masa lada Ubangiji yake rubuta mata da mala'iku. To ko ni nan da kika gani, ko da mai sharan masallaci ne zai zo ya ce yana so na, to rub zan yi in bi shi a daura auren nan.
Ko?
Eh ha?
Ƙawata kenan, wallahi sai yau na daɗe tabbatarwa da kina so na.
Ok, ni ba na son ki kenan.
Ƙawata kenan, ki yi haƙuri. Ba wai haka nake nufi ba, da ni da ke da ita duk ɗaya nake ɗaukan mu. Amma ki yi haƙuri. Ba na wai na ce miki wai ba kya sona ba, na san kina sona. Kawai amma ki haƙuri in na ɓata miki rai, don Allah ki yi haƙuri in na ɓata miki rai. Kin ji ƙawata. Ɗaya nake ɗaukan mu da ni da ku gaba ɗaya. Allah ne ya haɗa mu. Ko ba haka ba ne, kuma ba a san ranar rabuwa ba. Ki yi haƙuri na ɓata miki rai.
Karfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a warar yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah da ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari? A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Barota.
Ko ina kake kai rubutu oho, kai banka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Na da su dai an kai sati iya yanzu.